Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Hausawa kan ce a kwana a tashi mai sanya jariri ya zama ango. Mai sauraro, a yau ma za mu kawo muku ɗan wani labari ne akan rayuwar Ummi Rahab, wacce ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar nan ta Kannywood. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duniya mai yayi, a kwana a tashi wannan 'yar ƙaramar yarinyar wacce kuka fi sani da Ummi Rahab ta girma har ta kasance ɗaya daga cikin manyan jaruman da za su iya taka rawa a masana'antar Kannywood. Abun ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ɗimantarwa shine a wancan shekaru 10 da suka gabata, Ummi ta fito a ƙaramar yarinya kuma 'ya ga Adam A. Zango da Jamila Nagudu. A wancan lokacin dai Ummi tana matuƙar ƙaramar yarinya sosai, amma gashi cikin ƙanƙanin lokacin da bai gaza shekara 12 ba, Ummi ta girma ta zama babbar budurwa wacce kowa yake burin ya ga ya fito fim tare da ita. Ba ma wannan ne ya ba mutane mamaki ba akan girman Ummi, ganin yadda Adam A. Zango, wanda ya kasance mahaifi kuma jigo a gurin Ummi Rahab, ya shirya mata ƙayataccen fim wanda jama'a suke burin su ga wannan fim ɗin. Ko babu komai dai, tsakanin Adam A. Zango da wannan ɗiya tasa Ummi Rahab akwai kyakkyawar alaƙa. Ko a shafinta na Instagram, Ummi ta rubuta cewa "Adam A. Zango, Adam A. Zango, abba na wanda ba ni da tamkarsa a faɗin duniya." Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Arewa 48 TV domin kawo muku ingantattun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa.